Wato na samu wasu maganganu waɗanda ban taɓa tunanin cewa zan same su daga gare ki ba. Wato ashe dama haka halinki yake, abin da ya fito da ke daga gidan tsohon mijinki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan annabuwa ya gaya maka wannan munanan kalamai a kaina.
Duk abin da kike aikatawa da duk abin da yake ya zo kunne na an faɗa mu, saboda haka batun magana aure ma ki janye ta, babu, na yi watsi da ita, na turar da ita gefe, ba zai yiwu ba. Shi yasa dama aka ce idan ka ga bazawara a waje to ka yi tunani kafin ka aure ta, me ya fito da ita daga gidan mijinta? Ba mamaki akwai wani mugun hali da take.
Dan Allah dan annabuwa ya gaya maka wannan munanan kalamai a kaina.
A'a, to ai wanda ya faɗa min maganan nan ya ce kada na gaya wa kowa, kuma bai kamata a ce mutum ya faɗa maka magana ka zo ka gaya wani ba. To amma da yake kin ce tsakani da Allah wa ya faɗa min, ba wani ba ne, Auwalu ne.
Awwalu? Awwalin da ike yayaɗa munanan kalamai a kaina a cikin unguwan nan, duk bazawarin da zai zo cikin unguwan nan ya zo da sunan neman aure na, Awwal sai ya soke? Ni wani irin mugun yaro na haɗu da shi ne a wannan unguwa? Wani irin mugun makalaman mutum na game da shi a unguwan nan ne don girman annabi? Eh? Amma ka gane abin da nake so da kai. Don Allah, don annabi, a matsayinka kai da na ganka kai mai nutsuwa mai hankali, ka tsaya kai bincike mai kyau. Idan kai bincike mai kyau, na san za ka binciko lamarin, na san za ka binciko bincike, kyakkyawan bincike.
To, duk da haka dai ba za a ce za a yi ba ko ba za a yi ba. Na ji kin ce ba halinki ba ne, to amma duk da haka bincike a cikin aure yana da kyau. Zan je na yi bincike, shin abin da ya faɗa min gaske ne ko ba gaske ba ne? Idan na samu gaske ne, kin ga batun magana aure babu. Idan kuma na samu akasin haka, to sai in dawo a ɗora inda aka tsaya. Amma dai yanzu batun magana za a turo an ɗan dakatar kafin binciken ya nuna ina muka dosa.
Na gode, amma dan Allah dan annabi a daure a dawo.